Al'auran mace ba ta shiga cikin wannan hadisi ba, saboda lafazin man massa zakarahu da annabi ya faɗa. Sai dai idan ya zama na mubashara ta da taɓa al'aurar mugallaza kamar sa yatsa a cikinta, to shine za ta warware alwala. Haka malikiya suka rabu biyu game da warwarewar alwalan mace. To amma a duka hali biyun dai ɗaukan ihtiyadi ya fi, shine mazhabin Hallaju. Waqtu lifa an yi saɓani fi masul mar'ati farja cikin, to ashe gashi garaje ne ma ya kawo shi cikin mace ta shafi farjinta. Malikiya ta saba, ma'ana ta rabu biyu fi ijabil wudu'i bizalika, cikin wajabta sake alwala da yin wannan. Shine wasu suka ce a mace ba za ta sake alwala ba dan ta taɓa al'aurarta, sai in ta sa yatsanta, shine in al'afat, in ba haka ba ba za ta sake ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai kalmar man massa zakarahu suna ne na wato jinsi, zai iya gaskata kan an ce zakarahu mace da namiji, saboda ɗayantuwarsu a hukunce-hukuncen ibada. Kamar da akwai wuraren da ake ɗilaƙin kalmar farji kuma ta zama har namiji, da aka yi ɗilaƙin man masa zakarahu zai zama hammace. To fita daga saɓani shine ihtiyadi, sai ya zama na manittaka shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fiha kana karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi. Sannan daga masu warware alwala, ko da ke ina gama nan ya koma maganar wanka ne, dama cewa masu wajabta alwudu wal gusul ko alwala da wanka. To ɗuru, in aka ce kalmar ɗuru ita tana da gamewa, kalma ce mai faɗin ma'ana a ɗuhuru, domin a ɗuhuru ta game wanka, ta game alwala, ta game taimama, ta game ta tsarki na kama ruwa, duk ana ce musu ɗuhuru. Da aka sai canja usulubi ya ce wajibu ɗuhuru, domin me ya shigo da gusulu, domin sadda duk gusulu ya wajaba min babi aula warwarewar alwala. Ta kai ce jibu ɗuhuru, kaga kenan dama ta kan alwala aka so mu. Abin da ya zama na ya wajabta wanka, ai ba makawa ya ga warware alwala, alwala babu ita. Da haka nan a ɗuru tsarki, sawa'un na kari ko na dauɗa ko babban kari ko ƙaramin kari, yana wajaba min ma zakarna min khurujil ma'i dafiqi lil lazza, daga abin da muka ambata na daga fitar ruwa mai izo na jin daɗi, sawa'un ya zama fi naumin a bacci au ya ƙazatin ko a farke, min rajulin daga namiji ne a imra'atin ko mace ne, sawa'un. Wannan yana wajabta wato yin wanka. A win kiɗa idan mai haiza, wannan na ɗaya kenan abin da yake wajabta wanka, yana nufin ruwa mai izo maniyi ya fita a bacci, ma'ana mafarki kenan, ko ido farke, amma suna sharɗanta al'ada cikin fitarsa, ya zama ya fita ta hanya mu'utada wadda al'ada yakan fita ta wannan dalili. Kamar suna ce wani lokaci wahala tana sa fitarsa, mutum ya azabtu sun ce yakan sa fitarsa, to wannan baya warware ko da alwala, aka suke cewa ko da alwala bai warware ba balle wanka, in ya fita ba ta hanyar da aka saba ba a al'ada, wahala ce ta fidda shi, ko kuma haka siddan ba a bacci ba, Ba da wani abu na al'ada ba da ya gudana sai ya fita, suka ce ko alwala ba zai warware ba. Fitarsa haka siddan ba ta warware alwala, balle ta wajabta wanka. Da haka shi an sharɗanta kasancewarsa mu'tadi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a wayan kiɗa idamil haida, yankewar jinin haila, shi ma yana wajabta wanka. Bai halatta ba ga wadda ta yi jini na haila ta yi sallah ko ta ɗauki azumi ko sauran ibadu da ba a yin su sai da tsarki, sai ta yi wanka dole. Ita ma wannan an ittifaƙi kai ko kuma an yi ijma'i. Na biyu kenan. Abu na uku, awil istihada, ko barakar jijiya, ma'ana in ƙiɗa'il istihada, ba zuwanta ba, in ƙiɗa'inta, yankewarta, ɗaukewarta ko kuwarkewarta, barakar jijiya. Shi ma wannan yajibu ɗuhuru minhu, yin wanka wajaba daga ɗaukewar istihada. Sai dai istihada akwai saɓani. Akwai malaman da suke ganin istihada ba ta wajabta wanka, sai dai tsabtacewa kawai. Idan ta tsabtace jikinta, ta alwala, ta yi sallah, ba za ta yi wanka ba. Mun karanta a baya ta ma alwalar malamai suna akwai wanda suke kan ba istihada ba ta warware alwala, jinin istihada baya warware alwala, an so ne a jaddada ta kawai. Amma mace za ta iya yin sallah da jininta na istihada ba tare da ta sake alwala ba. Mun karanta ko? Ko ba mu karanta ba? To kun ga wannan da saɓani a kai. Sannan abu na huɗu da yake wajabta wanka, awin nifasi, awin nifasi ko kuwa yankewar jinin biki. Shi ma za ka ƙaddara awin ƙiɗa'in nifasi ko yankewar jinin biki. Yankewar jinin biki tana wajabta alwala. Shi ma wannan ba saɓani. Sharaɗi ne in jinin biki ya ɗauke kafin mace ta yi ibadar da ba a yin ta sai da tsarki, ta yi wanka. Sai dai mahallin saɓanin shi ne saɓani iftirazi, wanda ake cewa ƙaddarawa. Tana cewa da mace za ta haihu ba tare da jini ya fita ba, to ko alwalarta ba ta warware ba, balle ta wanka. In yau da za Allah ya mata baiwa ta haifo ɗanta lafiya ba jini, tana da alwala, kawai sai ta tashi ta yi sallah. Fitowar ɗa ba ta warware alwala. To kun ga wannan ƙiyasi sai aka yi tarjima tsakanin malamai, ai ba zai yiwu ba, wani ce ai zai yiwu. To duk in muka aje wannan gefe, yau gashi ana operation, ana operation. To sai dai za a ce ai operation ana sumar da wanda za a yi. Da haka wancan magana igima'i da sukuri da waye ta taso, kuma aka operation za a sake alwala saboda wannan gushewar nutsuwar. Sai kuma mu ce ai yanzu an zo ana yin wanda da kwamfuta ake, ci gaba ya kai inda ya kai, a yi maka operation kana kallo ya zama fim. To kun ga wannan a haƙƙin wadda aka cire mata ɗa ba tare da ta suma ba, tana da alwala, ana mayar mata da gu aka ɗinki, sai ta tashi ta sallah, saboda an yi tana watsaki. Kuma dama jinin wannan shi yake jawo wankan. Ai duk inda ake magana ba fitar ɗan ake magana ba, jinin fitar ɗan ake magana. Sai a ce damun nifas, ba khurujul waladi ake magana ba. Fitar jinin ita ke warwarewa, ba fitar ɗan ba. To da ɗa zai fita ba jini, ko a cire shi ta ciki, domin jinin da ya fita ta ciki ba zai warware alwala ba. Fitar jini a jikin mutum ba ya ɓata masa alwala. To.
To kun ga alwalalatta tana nan, ba ma magana alwala balle wanka, kawai zai ta tashi ta kama sallarta. Amin ya rabbi, amin. Aw bi magibil hashafa, abu na huɗu mai wajabta wanka, alladhi yajibu minhu duhuru, fakuwar al'aura gwargwadon kaciya, fil farji, a cikin farji, wa illam yunzil, ko da bai yi inzali ba, mana ko da mani bai fita ba, fakuwar shayi yana wajabta yin alwala a wanka, amma bisa saɓani. Akwai malaman da suke cewa baya wajabtawa. Rigimar shine hadisin alma'u min alma'i, alma'u, to da shi suka dogara. Shi innamal ma'u, ruwa yana wajaba min alma'i, daga ruwa. Sai suka ce kenan wannan hadisin yana nuna koda an samu fakuwar al'aura, in ruwa bai fita ba babu wanka, bai wajabta wanka ba. To amma dai a malikiya magibul hashafa mujibul duhuri, yana wajabta wanka, mu kuma Malikawa ne, kuma shine mafi gamewa. An fita daga me shubha, kuma akwai nususu da suka nuna haka, akwai ahadisu da suka nuna haka. To kun ga a nan ma ita maliki ita ce a hawadu, ta tafi kewayewa, tafi gamewa. Wannan kenan. Akwai hadisi man tazakkara balalan walam yatmarra balalan walam yatazakkar huluman fa alayhi al-ghuslu, wa man ra'a balalan, ko kuma man lam yara balalan wa tazakkara huluman fala ghusla alayhi. Mutumin da ya ga danshi, ma'ana na mani, amma bai tuna yaushe ba ne ya mafarki, ya manci mafarkin, amma da ya sanya bacci kuma ya ga wannan danshi, sai dai bai tuna yayi mafarki ba, ya shi mai hukuncin wannan, hukuncinsa zai wanka dole tunda da yayi bacci. Ba hukuncinsa ɗaya da wancan na baya ba. Shi wancan muna magana idansa biyu ya ga danshi, to rashin lafiya ne, kawai magani zai nema, ba maganar wanka. Amma wannan bacci yayi ya ga danshi bai tuna mafarki ba, to hukuncinsa daban da wancan, da haka zai yi wanka wujuban. Wanda ya tuna mafarki amma bai ga danshi ba, mai hukuncinsa? Ya tuna ya yi mafarki amma ba alama ta mafarkin, to haka shi kuma ba wanka kansa, saboda mujarradin mafarki baya wajabta wanka sai in ya haɗu da fitar danshi. A kiyaye wannan, bai kawo shi ba a nan, amma muhimmi ne. To wa majibu la shafati fil farji, ya kuma maimaita shi domin ya gina hukunce hukunci akai. Yujibul gusla, babun mu kenan. To amma zai adafi na wasu mas'aloli wanda suka ta'allaka da magibul hashafati kawai, ba su da alaƙa da haida, ba su da alaƙa da istihada, ba su da alaƙa da inzali. Suna da alaƙa ne da abu ɗaya kawai cikin waɗancan abubuwa huɗu, shi ne magibul hashafa. Shi magibul hashafa bayan wajabta wanka yana wajabta wasu abubba kamar haka: yujibul hadda. Magibul hashafa yana wajabta tsaye da haddi, yana wajabta tsaye da haddi, domin babu haddi idan ba a samu magibul hashafa ba. Ma'ana haddin da ake jefewa da shi sai an samu magibul hashafa. Amma muqaddimatu na wadi'i ba sa wajabta haddi. Zaka suka ce da shaidu huɗu kamar da Allah ya lazimta za su ga wato masu Aikata fasadi, na ɗaya ya shaida, na biyu ya shaida, na uku ya shaida, na huɗu ya ce ya tarar sun rabu, to shaidar ta rushe. Saboda sharaɗi ne sai ya gama gibul hashafa. In bai gama gibul hashafa ba, ba haddi. Da wannan muke ba turawan yamma amsa. Suna ganin addinin musulunci kamar ya arhanta jini. To rashin sanin sani. Ku duba wannan irin mutum ukun nan, an fa tabbata sun gani, dan a tsara jini aka ba da wannan kafar. Aka ce in na huɗu ce ni na shiga na gani gaba ta shafatu. Na biyu ya ce na gani, ka gama gibala shafatu, ya ce i. Na uku ma ce i. Na huɗu sai ce ya tare yana ɗaura wando, sai a ce ta rushe, dan a kuɓutar da jini. Da haka turawa ba su karanta musulunci ba, shi yasa suke zaton jini yana da arha a musulunci. Baya ga wannan akwai abin da ake cewa shubha, wanda annabi ya bata babi, ijra'ul hududa bishubuhat, ya ce kafin ayi haddi a lalaba, a lalaba, a lalaba, ko za a samu wani ɗan rudani kaɗan ko wani ɗan shakku wanda za a iya fakewa a bayansa a kuɓutar da jini. Shi yasa an zo da masu haddin yakan yi tambayoyi, ko a ciki mutum zai amsa ɗaya, a watsake kike ko a watsake kake, ba dole a kai ma ba. Aka zai dinga jera tambayoyi, saboda idra'ul hudud bi shubha tana cikin Bukhari. Wannan yana nuna addinin musulunci yana girmama jini. Daga girmamawarsa ga jini, ba a kashe wanda ba muhsani ba, wanda bai da aure, sai dai a mai bulala, saboda shi ana ɗauka yana da nau'in uzuri. Kaga wannan ma girmama jini ne. Daga cikin shuruɗu na haddi, ko da yake wannan da saɓani kai, sai idan mutum ko musanin ne ya taɓa auren akwai saɓani, amma tana da ƙarfi, sai in a lokacin da ya yi laifin yana da auren. In taɓa yi ya yi yanzu bai da auren, babu kisa, ba haddi. Yanzu wannan duk ba girmama jini ba ne? Eh? Akwai ma mazhabar da take akan ko ya yi auren, ko yana da auren, sai in yana inda iyalin suke. Sai zamana yana Amerika ne, yana aiki ko karatu, ko yana wata duniya, iyalinsa suna wata duniya, shi ma akwai mazhabobin da suka tafi kan ba haddi, sai dai horo. Sai dai in ya zamana yana inda iyalin suke, sannan ya halatta a kashe shi. Duk tura ba su tsaya sun binciki wannan ba. Uwa uba, babu addinin da ya buɗa kafin ya tsuke, ya saki dama kafin ya danƙa irin musulunci. Ai saboda tsara jinin ya halatta abin da su a dokarsu tun daga addininsu na farko, ma'ana mutanensu na farko har zuwa mutanensu na yau, suka haramta wa kansu shi. Ka auri ma ɗaba laka minan nisa'i, duk dan me? Da a tsara jini. Maimakon ka nemi ka yi zina da ita, aka ce ka ƙara. Maimakon ka ba ta rashawa, ba ta sadaki. Duk wannan bai zai nuna musulunci ya girmama jini ba? Ai babu, dan ya ce ai kisa, ya ba da dama da yawa da ba addinin da ya ba da ita. Duk ku aje wannan gefe. Ko kun san a attaurar Barnaba mutumin duk da ya sha azumi kisa ne? Har gobe yana cikin Bible. Wanne fi ganin arhar rai? Kirista. Babu inda aka ce dan ka sha azumi a kashe ka, amma a cikin Bible na Barnaba akwai wannan hukuncin, wanda ya sha azumi a kashe shi. A wani addini rai fa arha? Kirista. A fahimci wannan? Sau da irin wannan an zo wannan babin dole zamani ne, ku ba ku san irin musibar da musulunci ke ɗanɗana ba. Dole a tsaya a yi bayanin wannan abubuwa. Ana ɓata sunan ma'aikin Allah da irin waɗannan, suna nuna Yadda misali kamar wani mai tatsina haka, kisa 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 kisa, ɗan abu kaɗan a datse gaba, a datse kai, a kashe, a yi kaza. To irin wannan bayanan ko shi musulmi na buƙata a mai dan a jawo hankalinsa ya gane addini nan addini ne na insaniya, na mutuntaka, na hankali, na jin kai da tausayi. Domin hatta musulman akwai wanda suke taimaka gun wannan, gani suke kawai addinin musulunci kakaf kakaf kakaf, jini tsar tsar tsar. Anai ne a in ta ƙure ta ƙuke. A bi tarihin musulunci ta inda za a tabbata wannan abu da nake faɗa, a samu haddi nawa manzon Allah ya tsayar a rayuwarsa gaba ɗaya, shekara 23 ana wahayi, haddi nawa annabi yayi na kashe mutum? Bai kai 20 ba. Duk kururuwan nan da ake cewa addinin musulunci ya halatta jini, ya arhanta rayuwa, ba a kashe annabi bai haddi na kisa ya kai 20 ba, shekara 23. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe kisan haddi mutum ya kai 20 ba, a bincika. Allah ya sa ana fahimta. To da haka magibula shafati yujibul hadda, yana wajabta haddi. Magibula shafati yujibus sadaqa, yana wajabta cinye dukkan sadaki. An san shi sadaki ya rabu biyu ne. Idan aka kudura aka yi akdi, to mace ta ci rabin sadaki. Ana ɗaurawa albatiya ku shaida mun shaida albatiya, shikenan rabin sadaki ya zama nata. Ko agun kai saki, rabin kuɗinka za a dama da shi. To daga inda magibula shafati ya samu ta ci sadaki du, sai dai in kul'i za ta yi, amma sadaki ya zama nata. Ko a daren da ta tare ne gobe aure ya mutu, sadaki baka da kuka gwaci ko nawa ka biya. Shine yujibu sadaka. Wa yuhassinu zawjaini, yana katangance ma'aurata biyu. Wa yuhillu almudallaqata salasan, yana halatta wadda aka yi wa saki uku, lillazi dallaqaha, ga wanda ya sake ta. Amma idan ya zama ba ihlali ba, dama aurarta yayi dan kawai magibula shafati ta halatta ga wancan, to wannan ba magana auren ake ba. Da wanda ya ba da dama a auren, shi wanda za a sakawan, da ita da ta yadda a yi auren, da wanda ya yadda ya aura, duk Allah ya tsine musu. Kuma ana ta yin sa wannan aure, mutane ana faɗa musu Allah ya ce Allah ya tsine, amma suna ta yi, suna ta yi. Kuma abin takaici malamai, saboda neman farin jini, kakka ba mutum fatawa da zai dinga gudun ka, sai ka dinga wani kalle-kallen ya za a yi a saisaita. Me za ka saisaita? Kai annabi ne? Kawai mai ba da labari ne. Kuma annabi ya haramta auren kisan wuta, ba kyau. Dole ya zama aure sahihi, waɗi'i sahihi. Amma in ya zama da wata manufa, to ba aure ba ne, ba ta halatta ba ga wancan. Ko ta koma, to ta koma ne za a ci gaba da daduru, a ba zaman aure ba ne. Allah ya laɗafa. Saki uku a ɗaya, na yi karatu kansa, yana da faɗi. Wannan matsala ta saki uku a ɗaya, rigingimu ne a game da ita. Abinda masu cewa uku ɗaya ne hadisai suke da su da suke dogara, sai dai ba a mahallinsu ba. Ukun nan uku ne yadda sai na Umar ya tabbatar. To amma Ibn Taymiyyah shi ya girmama maganar uku ɗaya ne. Kuma abin mamaki, duk irin kalmomin da yan shi'a suke gaya sai na Umaru, ba wanda bai gaya masa ba akan ya tabbatar da uku ɗaya ne. Ta haka nake faɗa, idan za a yi adalci ana lissafin yan shi'a dinga sa Ibn Taymiyyah. Ɗan shi'a ne tatacce, ɗan shi'a ne tatacce. Domin ka duba maganar sai aure uku, saki uku a ɗaya, za ka ga yadda ya da shi.
Duk abin da shi a suke faɗa mai ya faɗa mai. To kaga a dinga adalci. To amma na faɗaɗa jawabi. Saki uku mafi rinjayen magana uku ne. Na'am, ba za mu haramta wa nassi dama ba, tunda mas'aloli ne na ilimi, kuma akwai hujjoji da suke nuna ukun nan a majalisi ɗaya ɗaya ne. To sai mu bar ƙofa buɗe, amma dai mazhabobinmu suna kan ukun nan uku ne. An fahimta? Ca nake ma tambayar da za ka yi mun hukuncin waɗanda ake kullawa da su daga baya kuma su yi wa wayo na san naƙi ya san naƙi, me hukuncinsu? Ai ta darasi ta zaka tambaya, da wanda ya ce a je a yi auren, da wanda ta tafi aka aure ta, da wanda ya aure ta, Allah ya tsine musu. To amma ga wata tambaya, sai ya zama na kai lamfa kai, dama kana son ta, ya kuskure ya saka, kuma rabon ka ya rantsa sai nemo ka ku daidaita ka aure ta ka sakan mai, sai ka nuna ka yadda, ya baka sadaki, ya baka kayan lefe da komai. Da ta shiga ɗaki, washe gari ya zo, yaya batun saki? Ka ce a yanzu aka fara aure. To me hukuncin wannan? Ya shiga cikin tsinuwa? Sai a ce bai shiga ba. Dalili, tahlilin aka haramta ba auren ba, halattawar shine sakan mai din. Da ya ki saki, ai bai aikata laifin ba, tunda ai daga sadda da neman zuwa ya bashi shawarar ba shine laifin ba, ya nema din ba shine laifin ba, ya sakan mai shine talili, shine laifi. Sai da aka zo gun laifin sai ya ki, ba laifi kansa, bai aikata laifi ba. Lallaba shi ya kasa ɗakin, lallaba shi ya kawo lefan, lallaba ta ta shigo, ka kuma ka sa kyaure ka rufe, ka sa kuba ka kulle, ka ce to wannan aure ya zama irin na mutan da daga ɗakin ki sai kabari. Ka yi daidai, domin aka yi haka ɗaya biyu uku, ai za a magance wannan fitinar. Haka ne? Kuma tana faruwa. Na
Kuma kamar wanda ya irin wannan, shi da ya saki matar tasa, shi wannan can gefe ya aura, amma kuma da sanin shi wanda ya saka bai san yanayin da ake ciki ba, saboda ya ga ya shiga cikin wani irin yanayi, ya fara nema yake kuɗi, saboda bala'in san da yake sai
to Bai dai halatta wani aura don ya saki wani aura ba.
Sai ya aura.
Na gane zancenka, maganar dai shi ba sa shi aka yi ba, shi ya gabar yayi wannan taimako, to ya ba shi wannan dama? Ai ba shi da wannan damar. Shi a kankin kansa ya gabar dai ya aure ta ya sakan mai kuma, a bi kamata ba. Yana nan a cikin haramci, domin ba da niyyar aure ya aure ta ba, da niyyar halatta mai ne. Ai dama ba a ce sharadi sai sun haɗa baki ba, a kawai dai abin da aka ce almuhallilu lahu, almuhallilu lahu wal muhallala, almuhallilu wal muhallala, da mai halattawa da wanda ake halattawa. Ba sharaɗi ba ne sai an haɗa baki yake laifi. A'a, shi ya sa a auren dan a saki, ko kai ka aura dan ka saki ta koma gunsa, laifi ya tabbata. Eh, da yake ina da mura. Bai halatta ba, bai halatta ba, dukansu bai halatta ba. Yadda bai halatta shi ya sa a aure shi, a auri matarsa don a sake ta ta dawo masa ba, ita ma bai halatta ba ta ƙudura niyyar za ta auri wani don ta koma gidan mijinta, bai halatta ba. Sai dai ta aure da niyyar aure. Ai shi ne aka ce nikahan sahihan, aure ingantacce. To sai ta aure da wata manufa, kaga bai inganta ba. Kawai inda zai zama shubhar shi ne bayan ta yi auren sai ta ga kuma ta fi son wancan, amma ita ba ta yi auren minti ɗaya, ba ta yi auren da niyyar, a ji da kyau wannan, ba ta yi auren da niyyar ta fito ba, a'a da ta shiga ne kuma Sai ta ga ita tana son ta fito. To ba laifi dan tana ɗan tatta da ƙura yau da gobe. Tun da dai aure sahihin aure ta yi, ai an ba ta dama ita ma ta nemi saki a shari'a. Na'am.
Allah gafarta malam, wannan alƙawarin to shi kuma da ya na cewar ya ba shi sadaki da kuma komai da komai.
Na'am. Eh. A?
Ya ce zai saka mai.
Ai ya san shari'a ba ta yadda ba. Ya keta shari'a yayi alƙawarin ya bayar. Ya ci bilis. Eh. To. A du za ta mayar mai. In dai ta nema, du za ta mayar masa. Sadakinsa du za ta mayar mai. Na'am. Na'am. A'a, sai dai aka a ce mutum ya ce ya taɓa al'aura ya taɓa tsimma. A dama ba za ta yiwu ba mutum an dai da hijabi a tsakani a ce kuma ya taɓa al'aura. In dai da hijabi a tsakani. An fahimta? Eh.
Rediyo ne na ji suna ba da fatawa ko da da hijabi.
Ko da da hijabi? La ilaha illallah. To ai shine mushkilar. In su ilu abtobi girin ilimin fadalu wa adalu. Babu wani wata mazhaba da ta ce shafan al'aura da mai rabewa tsakani tana warware alwala, babu ita. Eh, ko arafiya ne. Na'am, alai baba.
Sai wato bayan an yi mata saki uku,
Na'am.
an rasa da auren ta kwana shekara da shekaru.
Mhm.
Sai wani malami ya ce, to ai da shaidu ka aure ta.
Mhm.
Kuma yanzu ai da kai mata saki uku ai ba da shaidu kai mata ba.
Mhm. Da haka za ta iya komawa. To, a wannan dai a gaskiyar magana wannan duk ba zai wuce kwaskwarima ba. Ai shi saki ba cikin sharaɗinsa shaida. Ɗaura aure ne aka sharɗanta shaida. Saki ba cikin sharaɗin yin saki shaida. In dai ma'aurata suka amince, shi ya tabbatar ya saki ta, ita ta tabbatar i ya saki ni, shikenan ba a buƙatar shaida. In dai suka tabbatar ko aka yi rubutu, gashi ya rubuta, kuma rubutun na an tabbata shi yayi, kuma ya hannanta mata, dan akwai bambanci tsakanin ka rubuta ka bayar ba a bayar ba, da ka rubuta ka danka. Idan ka ba mutum bai kai ba, kai kana da can an kai, kuma ka rubuta saki, ko shekara nawa aka in dai bai bata ba aure yana nan. Sai in ya danka mata, sai ta bayyana bai bata ba, tana nan a matarka. Sai radda ta karɓa.
Malam, wanda shi kuma ya ce shi ya ce ya sake ta, shi kuma ce bai sake ta ba.
Eh, to in an samu saɓani shine ba sai a ɗauki maganar mai cewa ba a yi ba. Don ƙa'idar malaman usulu, al-musabbitu muqaddamun alan nafi, mai tabbatarwa ana gabatar da shi kan mai korewa. Shi mai cewa ban saki ba yana tabbatar da aure.
Malami ajiye ta gani ba.
A to wannan ya danganta da niyyarsa. Ya rubuta ya aje bai bata ba. E, ta gani ta ɗauka. Baraka ta ka zo tambaya, to an hutar da kai ga wani ya tambaya. Hukuncin wannan biyu ne. In yana nan kan niyyar sakin har ta ɗauka, saki ya auku. Amma in shi ya rubuta ya mance ma rubuta ya canja niyya, sai ta gani ta ɗauka, ta zama aikin banza nan takardar. Ba saki.
Idan ba shi da niyyar sai ta ɗauka, sai ta ce ga takardar saki na gani, sai ce a ai bai sake ta ba, sai ta tafi damun ba ta son, sai ta tafi ta
Inda bai bata ba, a shi ne maganar da na faɗa, ba saki ai. Ai ba saki, tunda bai bata ba ita ta gani ta ɗauka, sai an tambaye shi dole. Kana nan kan niyyar sakinka? Eh, ina nan, shikenan ya afku. Tunda ba bata ya ba rubutawa yayi, zai ya canja ra'ayi. Sai ta gani ta ɗauka ya ce ai ni na fasa sakin ni, shi yasa ban baki ba. Duk kotun duniya ba za ta iya raba auren ba. Sai dai a sake saki, amma na aure yana nan.
Allah ga ta malam.
Kun koma da mu babin saki da abin babin tsarki muke jama'a. Muna tafe dalakin nan za a zo kansa yana gaba.
Wancan malam wanda wannan ba Allah ya tambaya. Wannan ya ce an saki, wannan ya ce ba a saki ba.
Eh, wanda ya ce ba a saki ba ake kaddamarwa. Sai da inda shaida. In ba shaida su bi suka yi abunsu, shi ya ce bai saki ba, ita ta ce ya saki. To za a ɗauka a bai ba, tunda ba shaida. Na'am.
Idan iyayenka ne suka sa ka saki matar, za ka yi kin yi ko za ka
I an so idan iyaye sun ce ai saki ai, saboda hadisin Sayyidina Umar da ɗansa. Sai dai malamai kuma sun yi jazanci akan ba za a bar abun a buɗe ba, tun da shi Sayyidina Umar a gaban annabi akai, shi kuma annabi yana da isma, tun da ya ce a yi to ya zama umarni na shari'a. To kuma shari'a tana abu ne komai bisa sake sanin haƙiƙa. Don annabi ya ce a yi kenan wahayi ne, shi ko Allah ya san me ya faru. To amma kai uban da ba a gaban annabi kai saki kace dan kai saki ba, wa zai tabbata kana da gaskiya a sakin? Eh, wasu fasir kan sai ce sai an saki mata, sai ɗansa ya saki mata, wai rariyar hannu ce da ita, tunda ya auro ta suka gaina baya. To kaga an koma canfi. Galiban in ka ji iyaye sun ce sai an saki mace, wasu a gunsu sun ga ɗansu yana baya. Na'am, annabi ya faɗa akwai shu'umi a aure. Wata mata sai ka daga auro ta kana ta shiga matsala. Amma ba ce ake da mutum ya saka ba, annabi ya ba da dama. Ko matsuguni ko abin hawa ko mace. Eh, ka ga halakokinka sun lalace to canja su. Amma sai in kafin su ba matsalar, daga yin su aka samu matsalar, wannan ba babin canfi yake ba. Annabi ya ware guda uku nan. Ya ce in yakun minhu fi shay'in fa fil markabi wal maskani wal mar'ati. Yace duk canfi ƙarya ne, amma in akwai wanda yakan zama gaskiya sai a ɗayan abu uku, ko a mace ko a abin hawa ko a gun zama. Annabi ya ware waɗannan. In daga yin su aka ga sauyin rayuwa, to shari'a ta ba da damar a rarrabu da su. Amin saboda ma'aiki. Amin.
Wanda baya gari sai aka kira shi a waya aka ce matansa biyu suna faɗa. To sai turo test ɗin saki uwar gida, sai ya manta sai ya tura amarya.
An uwar gida ce ta saku, ba amarya ba. Ita wadda ya turawa.
Ya ita wacce ba ita yi niyya ba sai
Sai zo tarar wadda yake son ya tarar ba ita ya tarar ba. Matsala ta faru kuwa. Ai na ga za a ga fushi a ranar nan. To amma dai a shar'ance ba ta saku ba. Abin da yake cewa mutum ne ya turo da saki ta waya, sai zamana kuma ya yi kuskuren turawa matan biyu ne, sai turawa wadda ba ita yake son sakin ba, sai tura mata, kamun ya zo mata kwashe kaya, sai ya dawo da ita, saboda ba ita ne shi fa saki da niyya yake ta'allaki, sharaɗinsa niyya. An fahimci wannan?
Shi wanda aka ce ya sake ɗin, in yake sakin ba matsala.
Wa? Eh, in yagwa shine zancen ban ƙara shi ba, in sakin babu gaskiya ta shari'a a ciki, san rai ne na iyaye, mafi gaskiyar magana mafi ingancin ta biya halatta ba. Biya halatta ba. Na'am? To. To. Eh? To. A irin wannan ito a al'adance ba al'ada ba a san haka ba. Da aka sai a ɗauke shi wannan kharij al'ada ne, ya zama larura. Sai kuma babin waɗancan da ba sa wajabta wanka. Al'ada ba a yi. Da haka tun da ya zama al'ada ba mu'tadi ba ne, ba zai warware ba, ba zai warware tsarki ba. An fahimci ni? Ba zai warware tsarki ba. Sai mu'tadi. Na'am.
Sai mai jama'a, kun koma ganin saki, wai saki kuke ta yi haka ne ku? Eh, na'am.
Kamar wataran wajen kama ruwa za ka ga yana fita, yana halatta wanka ne idan ka fitar.
Wajen kama ruwa? A wannan wanda yake fita a lokacin fitsari, malamai sun ce wadiyi sunansa, mun yi bayaninsa a baya, hukuncin hukuncin mazi shine wanke al'aura baki ɗaya da sake alwala, baya wajabta wanka. Na'am. Na'am. Saki ne. Abu uku annabi ya ce da gangan ɗinsu da gaske duk gaske ne. Na farkonsu da ya faɗa saki. Ko da gangan kai saki to ya tabbata saki. Sadaka me shi ne ai gangan shi ne me gangan me wasa. Sha nake ka ji da kyau, da ba da aure da kashe aure ba a wasa a ciki. Da wasa in ka ce da mutum na baka ‘yata shi kenan, ta bayu. Ta bayu. Da wasa in ka ce da mutum na baka ‘yata ta bayu. Kai kuma in da wasa ka ce na zake ki ta saku. Shi yasa mai ta'alimi, ba ta'alimi ba, mai ahlari ya kawo cikin kaba'ira ai. Wa aimanu dalaki. Ba ma na wasan ba, ko irin fushin nan, wallahi in aka yi kaza na matata ta zaku. To fa in aka yi kazan nan ba magana wai fushi kai. A ce ai ransa ne ɓaci, ba wannan. Kuma wani matsalar da mutane ba sa ganewa, sakin kafin ka yi shi sai ka ga arhasa, sai ka yi kuma sai ka ga an damu. Sai ka ga mutane abu jajan sun zo sun hana ka sakat. Akwai wanda ya zo sai da ya launa mun tambaya ta kai 10. An yi kaza, an yi kaza, na ce ta saku. Ai da aka kaza aka yi, na ce ta saku. To ai kaza kaza, na ce ta saku. Jama'a mu tsaya, kun ga yau tambaye-tambayen ku na ɗalaƙu sun ƙaran mana da lokaci gaba ɗaya. Yau ma ba za a samu yin tauhidi ba, lokaci ya ƙare, 5 ta yi. Shine wa yufsidul hajja, daga abubuwan da suke rattabuwa akan magibula shafati bacin hajji, bacin hajji. Wa yufsidu sauma, daga abubuwan da suke rattabuwa kan magibula shafa bacin azumi. Kuma sai ka ƙara ka ce wa yujibul kaffarata, dan ba bacin ba ne kawai, ɓaci ne wanda zai wajabta kafara, ba qada'i ba. Majibul hashafa yujibul kafara, sai an yi kafara sannan ai qada'i. An fahimta? To akwai abu ɗaya da ya malamin ya manta a nan bai kawo ba, kuma muhimmi ne. Daga abubuwan da suke wajabta wanka, ba ma ana ganin akwai shiga musulunci, duk da akwai saɓani, amma dai mafi rinjaye yana wajabta wanka. Shiga musulunci yana wajabta wanka. Mutuwa in ba ta shahidi ba, shahidin kuma wanda aka shi a fagen daga shi kadai, amma sauran shahidai duk an musu wajibi ne musu wanka, kamar mada'uni da mabduni da da'uni da gariki da bariki da hadimi, zuwa nau'o'in shahadar nan sun kai guda 9. To su duka ana musu wanka. Wanda ba a wanka kawai shahidi da ya mutu a yaƙi, wanda jininsa ya zuba, to ba a san a wanke jinin, an fi son a naɗe shi a rufe shi da jinin. To waɗanda ya kamata a riskar da su. Sai a yayyafa masa ruwa suka ci. Wanda ba zai yi a wanke shi ba, Allah ka kare mu, sai a yayyafa mai ruwa.
Na'am.
Malam, wani ne na ji ya ce yi wa mace magani, matarka kai mata magani bai wajaba ba, nafaka ce ta wajaba a kai, amma yi mata in ka ga
Ai ko wannan zai za a buƙaci, za a ritsa shi wajen buƙata ya kawo hujja. Mace a ce nema mata magani bai zama dole ba, ai barna ce babba. To ana za ta nemo gun likitocin magani fa shi yafi abinci wajabci, saboda shi larura ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai nafaka ba ma macen da kake aure ba, ɗan da za ta haifa naka wanda ita ta haife shi a cikinta, ko nono sai dai ta ba shi sadaka, amma bai hau kanta ba, za ta iya ciniki da kai sai dai ka siya. Yadda dai kar matan zamani su ji wannan maganar, a buɗe wata ƙofar. Amma dai a shari'a idan ta ce sai ka siya ba ta yi laifi ba, a yi tsada da ita ta shayar da shi, ba laifi ba ne. Babu wanda ya ce wannan nonon nata sadaka wajibi ne ta ba wa ɗanta shi, sai dai in sadaka ta yi mai, kai ne za ka ci da shi, za ta iya cewa sai dai ka siya a bashi. Ta haka mutumin da ya ce ba dole a nemo miji ya nemo matarsa magani ba, lallai za a nemi ya kawo inda ya samu wannan. Wannan wasa ne, dolansa ne, eh dolansa ne ya nemo mata. Kai ko girkin nan fa za ku iya tsada ta ita sai an biya ta yi. Ƙwarai. Ai shi yasa nake faɗa muku kafirai ba su san musulunci ba, suke ganin kamar ya bautar da mata, ba wanda ya ba su yanci irin musulunci. Kaga mutum ya zo ya rufe mace da duka wai ba ta yi girki ba. Wa ya ce maka mata ma an ce tema? Wa ya ce ma an ce tema? Taimaka ma take. Amma an ta ce sai ka biya, ba wani laifi. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ka ji ana aibata mazan da suke taya matansu girki. To wannan jahilci ne. Shi ne aula da ya girkin, ita ta taimaka masa. Wallahi haka abin yake. Shi ne aula da ya girkin.
Wai suna kafa hujja da Nana Fadima, Allah ya yarda a gare ta, ta zo wajen ma'aikin Allah ya bata wacce za ta taimaka mata, kuyanga, ma'ana wacce za ta riƙa taimaka mata da aikace-aikacen gida, ya ce a ya hana ta. Wai suna saboda darajar ta a lahira suna kafa hujja da.
A'a, to ai dama ba a Musa cewa ibada ce a gun mace bayin girkin. Wannan faɗa ma ƙa'ida ne na wajabci, ƙa'idar wajabci. A dama macen da ba za ta dinga girki irin wannan, me yasa zaka ga irin iyalan 'yan boko da kuma galiban masu kuɗi, zaka ga gidansu baya albarka. Iyalinsu ba sa girki, to sai a nemo kuku. Matansu ba san hayakin ice ba, ba san zafin murhu ba, sai dai su yi bacci kawai, kuku ya yi. Wannan yana taimaka gun lalace albarkar gidan ma gaba ɗaya. A dama wannan tana nan zaune malam, kamun afuwa. Kuma ya kamata matan su ji wannan. Ai ibada ce babba a gunsu yin wannan. Sai dai abin da ni nake faɗa a shari'a ba dole ta yi ba. Saboda masu zuwa su zage har da duka, su san haka. Sadaka ce take yi kuma ibada ce take yi. Kuma ƙin yin hakan gunta da gangan zai tawaye ta a samun albarka. Allah ya sa an gane. Amma dai an ce wajabci wajibi ne mace ta yi mijinta girki, ba wajibi ba ne. Ba cikin wajabci wajibinta ta yi masa girki. Kawai abin da shari'a ta ce kar ta taɓa masa in ya kawo ya aji, shi ne wajibi. Kar ta satan masa, kar ta dinga gyaran fuska, kar kuma ko sadaka ce ta ba da saninsa ba. Wannan duk shari'a ta faɗi wajibi ne kanta. Ba dalilin da dan mijinki ya aji abu ki taɓa, ba naki ba ne. Amma fa cewa ta sa sanwa ta dafa ma, Ba wajibinta ba ne. Wannan magana ce ina gaya muku ita ta haƙiƙa. Na gaba ku ji daɗinta ba, amma gaskiya ce. Magana ce ta gaskiya. Sai dai kawai abin da za a dinga musu nasiha cewa wannan abin ladan da ake samu a ciki da albarkar da ake samu a ciki, ko kina tsaye da sallah biyar a kullum akan lokaci, wallahi ba za ki samu wannan albarka ba in ba ki yi. Kuma duk matar da tafi tsayawa akan mijinta da irin wannan hidindimu ta fi albarka, ta fi girma a gun Allah. Shi ne ana ba ku misali da wanda kaga su ɗaukowa suke kuku yayi, a sai kaga asarin abin a iyalin. Sun zaga da ƙarshe irin su an zo an haifi ‘ya'ya, su ma yan sun tashi ba albarka. Wata ranka ji an ce ana kokawa da uban da ɗan ya kawo ƙarfi ana kokawa. Haka ne rayuwar ‘yan boko. Irin wannan iyalan ake ba mu labarin yaro ya zagi uwarsa, uban ya fushi kansa, uwar taka ka zaga, ce ka daɗi da kanka ka ce uwata, ya kamata in na zagi taka sai ka rama mata. Mun shigar da kai, wai sai ce I'm sorry, waya gamsu. Kaga irin wannan ai ba abin koyi ba, abin kirki ba ne. Na'am. Eh, haka ne, haka ne. Wannan ai kaga babansa daban kuma ai. Abu Sufyan ne baban Muawiya. Hindu ta kai ƙararsa gun ma'aiki, ta ce marwaci ne, ba ba su abin da zai ishe su. Annabi ya ce ki dinga sata. Saboda haka ai wannan hukuncinsa daban. Sadda miji ya zama ƙanƙamu, sai dai auna a gwangwani ya sa murfi ya kulle kicin. An fahimta? Ni akwai wanda aka gaya min tattasai yana ƙirga guda nawa za a markaɗa. In an siyo a leda sai an ƙirga ƙwaya kaza ne na rana kaza, da haka adadin ƙwaya kazan nan ya san kwanakan da zai. Idan suka gaza bala'i ya faru. To yanzu kaga wannan ai babinsa daban. Eh, wannan kaga a ɗauka. Jama'a lokaci ya tafi. Gashi yau ma ba mu samu yin tauhidi ba. Na'am. To. Na'am. A ban gan shi ba sun wannan. To. Na mutane. Rasulullah. Amanar da sun bar shi da matsala da ni, saboda a lissafa yake da abin da na bashi ne mai lamba na rubuta, yana cewa in sa baki a rabu. Kuma abin nan tun da har aka buɗe shafin nan ca nake ma kai yanzu tunaninka ka nemo ka kawo a daɗa ƙara a'iddu lahum mastadatun da Allah ya ce. Allah ce a'iddu, kai kuma kana ka ɗauki a'iddu ɗin. Wannan ba kishi a ciki. Gashi nan sai labuwa yana roƙona in magana, yayi mutane su dawo da abu sun ki. To kishin kenan. Da Allah duk wanda ya san an bashi abu amana ce, inna la yamrukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ka dawo masa da amanan nan yadda ya baka.
Wanda suka zo suka ce sun neme shi da ranar ba su gan shi ba, sun tafi da su, amma sun ce za su dawo.
Gobe juma'a, ran juma'a duk su zo masa da shi. Duk wanda yake da shi ran juma'a a zo da shi. In kuma ran juma'a suka ki kawowa, zo kama lasifika kai musu tini. A to ko kar a yi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin alqina bis salihin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mamatan mu, iyaye da malamai da shehunne da 'ya'ya da kanne da duk musulmi, Allah ka musu rahama. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka inganta lafiyar mu cikin da'arka. Hidindimin mu da muka sa gaba na hidimomin addini da na rayuwa Allah kai mana, bukatunmu Allah ka biya mana. ‘Yan uwa da suke zirga-zirga da ɗawainiya Gurin gina harkar nan ta Allah, Allah ka gina su, ka gina mu baki ɗaya. Allah ka taimaka, ka tallafa, ka agaza. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Aiki da yana nan muna ci gaba da yi na Jami'ur Rasul, wana cini ga yan uwa a daɗa ƙoƙari don akwai rata mutuƙa da gasken gaske tsakanin abin da muke so da abin da kuma aka samu. Ratar ta yawa, ya kamata a motsa kuma a gaya duk waɗanda suke da iko su zo su tallafa. Allah ya tallafa baki ɗaya. Bi hurmatil Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Assalamu alaikum masu saurari. An saurari karatun risala kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kawar, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, wanda ake gabatar da karatun duk ranar Laraba a masallacin sa da ke Gwale, Ma'ad Sheikh Nasir Kabara, wanda gabatar da shi ranar 4 ga watan 12 2013, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfandiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin karin bayani suka buga telefon 064080 91 27 47 07. Masu saurare, ai saurari lafiya. Assalamu alaikum.